Ina waɗanda suka cika shirin FGN Alert? Ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo mana da wani muhimmin bayani game da waɗanda suka cika shirin FGN Alert. Kamar yadda aka sani, shirin FGN Alert shiri ne da gwamnatin tarayya ta shirya shi a ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa, wanda idan ba ku manta ba, tun farkon fitowar wannan shiri muka kawo muku yadda za ku yi apply, wato ku nemi aikin, ko in ce ku nemi shiga cikin shirin, sannan kuma har aka kawo matakin da za ku yi assignment da kuma matakin da za a wato ainihin yi meeting, sannan da matakin da za ku samu certificate naku. Wanda wannan shiri dai dama kuma an tsara shi ne ga matasa masu sana'a da kuma masu son fara sana'a, waɗanda aka ce za a ba su wato tallafi na kuɗi domin su dogara da kansu. Haka zalika za a horar da su kafin nan, bayan an horar da su kuma daga bisani a ba da kuɗin. To gaskiya wannan shiri an jima ana ta abu ɗaya, tun daga kan lokacin da aka yi rijista, aka zo aka fara gabatar da assignment da su quiz da su test, aka yi ta yi tsawon lokuta an ɗauka ana yi, wasu da dama har sun gaji da bibiyar wannan shirin. To a yanzu dai haka akwai wani muhimmin sanarwa ga waɗanda suke bibiyar shirin kuma suke kan bibiya, suka yi assignment kuma suka yi test, amma kuma ba su sami damar samun certificate ba. To yanzu damar ta zo muku. Saboda haka kafin mu shiga cikin bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na bidiyon nan kuma a yi sharing ɗinsa domin wasu ma su amfana. Yanda abin yake shine, idan ba ku manta ba, a bidiyon da ta gabata akan wannan shiri na FGN Alert na kawo muku yanda za ku yi downloading na certificate ɗinku. Wato wannan koyarwar da aka yi, ko in ce test ɗin nan da aka yi da assignment da aka yi, sun ba da certificate wanda shine yake nuna cewar ka ziyarci wannan shirin, sannan kuma ka samu percent ɗin da ake buƙata. Hakan ne yasa duka wanda ya samu 60% suka ba shi certificate, ko in ce suka ba shi damar da zai downloading na certificate ɗinsa. Wanda wannan certificate ɗin yana nuna ka ƙware ko kuma ka samu horo a ɓangaren da suka sa ka kuma ka koya. Wanda daga wannan kuma suka shiga batu na yin meeting, wanda ake meeting shi ma kusan tsawon sati na uku kenan ana gabatar da shi. To wasu gaskiya ba sa bibiyar abin, wasu kuma suna bibiya. To ina mai sake sanar muku cewa a ci gaba da bibiya, tunda har aka jure wahalhalu na farko, to wannan na ƙarshen ya kamata a ce shi ma an jure su. Shine bibiyar wannan shirin, wato meeting ɗin da ake. Abin da yake ba mutane matsala shine rashin shiga dashboard ɗinsu. To a yanzu haka dai sun gyara. Kai tsaye idan za ku shiga, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description, ku danna zai kawo ku kai tsaye wato inda za ku yi login dashboard ɗinku. Kuma sannan idan kun shiga za ku samu damar da za ku yi downloading certificate ga wanda ba su yi ba a baya. Sannan za ku samu damar da za ku na bibiyar su a meeting ɗin da ake gabatarwa a kowace rana. Yanzu an yi sati 2 ana yi, kuma gashi mun shigo sati na uku, shi ma za a ci gaba dai. Da haka a daure dai ana bibiyar su. Ko da ba ka saurari abin har ƙarshe ba, ka tsaya ka ɗan saurara da zarar sun sako attendance, domin ana sako da attendance. Da zarar sun sako attendance, ka samu ka yi submitting na attendance ɗinka, wanda hakan yana nuna kamar ka ziyarta ne. Amma in son samu ne ka samu ka saurari abin domin yana da amfani. Kasancewar kar a baka certificate ko baka da ƙwarewa akan abin, ba a san inda certificate ɗin zai yi aiki ba. Yawwa, yanzu dai idan kun shiga link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan zai kawo ku cikin shafin, wato shafin FGN Alert ɗin. Saboda haka link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo kamar yadda na faɗa, sai ku danna kansa. Bayan kun danna za ku ga ya kawo ku wannan wuri. Amma bari in faro kamar daga farkonsa. Kun ga dandanan za ku ga ya buɗe ba kamar da ɗin ba. Zai kawo muku nan, sai ku sa email ɗinku da kuma password ɗinku wanda kuka yi rijista da shi. Daga nan sai ku danna login, to zai buɗe muku. Idan ya buɗe, nan shine ciki. Wato nan shine idan kun duba yau Monday 13 ga watan 5, wato mun shigo wannan satin kenan. Akwai meeting, online meeting ƙarfe 2:30 zuwa ƙarfe 4, gashi nan tsawon awa 2 kenan za a yi ana yi. Gashi nan ga meeting ID ɗin nan, ga passcode ɗin nan, sannan ga idan kuka danna nan kai tsaye zai kai ku wajen da za a yi. Haka zalika idan Allah ya kai mu rana Talata 14 ga watan 5, shi ma za a yi meeting ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 2, shi kuma tsawon awa 4, shi ma ga code ɗin nan. Haka zalika idan Allah ya kai mu Laraba da Alhamis da Juma'a, da Juma'a sau biyu ne, so duk dai gashi nan kuma kowanne ga wanda zai gabatar da meeting ɗin, idan kuka duba duk gasu nan. To dai wasu ba sa bibiya, amma ya kamata a ce ana bibiya gaskiya. Akwai attendance da ake yi. Idan kana wannan ka shiga ka yi join meeting ɗin, idan ka yi join suka sako link na attendance sai ka je ka yi. Daga nan in ka fita ma to ka riga da ka ziyarta dai, sannan kuma an ganka a cikin meeting ɗin. Saboda a irin wannan matakin ana ake zubar da mutane da yawa waɗanda ba su ziyarci wannan meeting. Za ku kun yi abubuwa a baya an sha wahala. Daga ƙarshe a wannan wurin sai ga Zo an turo wasu tallafin ko an turo wasu kayayyakin aikin ko abubuwan da za a bayar dai, amma sai kai ga ka yi abubuwa amma ko ba a baka ba. To wannan abin ne yake hanawa. Saboda haka ina mai ba da shawara a ci gaba da bibiyar su, ana shiga dashboard ɗin ana ganin kowace rana akwai. An yi sati 2 ana yi, yanzu ga na sati na uku nan. To ko da baka ziyarci na sati biyun ba, to yana da kyau da wannan satin a ce ka ziyarta, sannan kuma ka tabbatar ka yi attendance. Attendance ɗin na so a ce zan na turo muku link ɗinsa a cikin group kuna shiga kuna yi. To sun sauya tsari, da idan suka turo har sai an tashi sannan attendance ɗin zai expire, link ɗin kenan. Amma yanzu da zarar sun turo, minti 30 suke turowa. Da zarar an yi minti 30 ɗin nan, to attendance ɗin nan shi kenan za su kulle shi. Babu dama kai, wanda ya riga ya yi ya riga da ya yi. Kuma kun ga ana so ka ɗan samu wani percent na attendance kafin a ce ka yi reaching abin da suke so. To ga waɗanda kuma za su yi downloading certificate, shi ma idan kuka shigo nan ɗin dai sai ku danna daga wannan wurin, wato wani layi layi uku. Idan kun danna sai ku shiga ga certificate da aka rubuta certificate, sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna za ku gan soft skill, to sai ku danna. Idan har kun samu 60% na abin da aka yi, to za ku su ba ku damar download. Idan ba ku samu ba, to sai dai ku yi ƙoƙari ku sake wato wani assignment tunda sun sake ba da dama. Yanda za ku sake wani assignment ɗin shine, idan kuka shigo nan inda in shiga, sai ku shiga nan da aka rubuta soft skills nan kenan, sai ku shiga, ba na nan wajen certificate ɗin ba, na nan sai ku shiga. Idan kuka shiga ya buɗe, to daga nan zai nuna muku duka kwasa-kwasan da aka gabatar, wanda dukan wannan duk mun gabatar, sannan kuma duk mun yi bayani akan su da amsoshin su ma wasu duka mun tutturo. To sai ku duba ku gani, sai ku bi su one by one, sai ku danna kan start. Bayan kun danna kamar haka, sai ku jira ya buɗe. Bayan ya buɗe zai kawo ku cikin shi wannan wato wanda muka danna kansa. Sai ku duba daga ƙasa akwai quiz and assignment, gashi nan kamar dai yadda muka yi a farko, sai ku danna kansa. Bayan kun danna, to daga nan zai ba ku dama ku fara yi. Gashi nan, you have attempting this assignment, wato ni already na riga da na yi. Waɗanda dai ba su samu percent ɗin da ni na sun ba ni dama na ma yi downloading certificate ɗina saboda na samu 60 up to 60% a abin da suka yi. To wasu waɗanda ba su ga certificate ɗinsu ba, ba su samu wannan adadin percent ɗin da ake buƙata ba. Da haka sai suka sake ba da dama za ka iya sake assignment ɗin. Da haka idan ka shiga quiz da assignment ɗin, sai ka shiga ka je ka sake. Idan ka sake, sai ka yi ƙoƙari ka ƙoƙarta ka dudduba duka wani amsoshin da muka sa a baya, da kuma ka dudduba yanda za ka iya duba kamar su ChatGPT da sauransu. Ka duba ka tabbatar dai kana samun percent mai kyau a kowane assignment, wanda idan ka yi insha Allahu daga ƙarshe in ka gama za su baka certificate ɗinka. Wanda idan suka baka certificate yana ɗaya daga cikin nuna cewa ka ziyarci abin nan, sannan kuma ka yi ƙoƙari akan abin da aka koya. Haka zalika ka gane abubuwan da aka koya, sai kuma ka ci gaba da bibiyar shi wannan wato Zoom meeting ɗin nan da ake yi. A yi ƙoƙari ana bibiyarsa, ana attendance ɗin nan, saboda tunda aka zo wannan mataki insha Allahu an zo kusa da ƙarshe, ko in ce an zo mataki na ƙarshe ma. Ina tunanin daga wannan kuma sai batun abin da suka ce za su yi. Kamar dai yanda aka yi a lokacin wato NUP, shi ma an yi waɗannan abubuwa, kuma daga ƙarshe aka zo aka yi meeting. Waɗanda suka ziyarci wannan suka yi attendance su ne suka rabauta da wannan shirin. Waɗanda kuma ba su yi ba, duk wahalar da suka sha a ƙarshe har yanzu ba a tura musu ba. To kun ga kenan ziyartar wannan yana da amfani, duk abin da suka sako shi yana da amfani. Da haka in dai da lokaci kuma da dama a yi ƙoƙari a bi, domin saboda wahalar da aka sha a baya da ɓata lokacin da aka yi ta yi da bibiyarsu da aka yi ta yi da sa rai da aka yi ta yi, kar ya tashi a banza. Gwara a yi ƙoƙari wato a ƙoƙarta a ci gaba da bibiya har a kai ga matakin da insha Allahu za a yi nasara. To dai wannan shi ne. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Allah ya sa mu dace. Kada a manta link ɗin da zai kawo ku dashboard ɗin nan yana ƙasan bidiyon nan, wato description na wannan bidiyo kenan. Na gode.